Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 16. Hajiya Ai bata fito ba sai wajen 8:30. Jikinta sanye da rigar bacci doguwa, sai wasu takalma da kallo ɗaya za ka yi musu, kasan suna da laushi a ƙafarta. Ina kwana? Tasnim ta faɗa a sanyaye. Kallanta Hajiya Ai take kamar tana so ta gane inda ta taɓa ganinta, maimakon amsa gaisuwa da ta yi mata. Gana haka yasa Tasnim faɗin, kin ce in zo da wuri, ina ta sallama ban ji kowa ba. Dan ware idanuwa Hajiya Ai ta yi. Oh, ai da kin fara aiki biki jira ni ba, bacci nake. Ban san inda komai yake ba ne. Kai Hajiya Ai ta ɗaga, biyo ni in nuna miki. Tasnim ta miƙe tana bin bayanta, har suka ƙarasa wani kicin mai girma da ya ƙawatu. Dan da Tasnim take bata taɓa ganin irin shi ba. Ya sunanki? Tasnim, ta amsa a sanyaye. Tasnim, kin ga kicin ɗinmu da muka fi aiki a ciki. Akwai wani a ɗaya ɓangaren. Yaro na ɗaya ne a gida yanzu. Sauran duk suna makaranta, sai ƙarshen sati suke zuwa, wasu kuma sai ƙarshen wata, ko idan sun samu hutu. Amma za ki share kowane ɗaki kullum ki goge saboda ƙura. Kai Tasnim ta ɗaga mata. Haka suka zagaye gidan, duk da babu bene babba ne sosai. Hajiya A'i na nuna mata ko ina, tana mata bayani. Wani ɗaki suka shiga da ya sha bamban da sauran ɗakunan baccin. Dan shi da aka tura maimakon gado, falo suka fara cin karo da shi. Ta ji Hajiya A'i ta sauke numfashi da faɗin, Haidar ana ta bacci kenan. Inda idanuwan Hajiya A'i suka yi, Tasnim ita ma ta kai nata. Kwance akan dogo kujera wani matashin saurayi ne da Tasnim bata iya ganin fuskar shi ba, saboda kanshi a juye yake. Kafar shi ɗaya a ƙasa. Kusan rabin jikin shi ma ba kan kujerar yake ba, juyi ɗaya zai iya faɗo ƙasa. Sai nan ma, kullum zaki share ki goge. Akwai ƙaramin kicin, ba wani girki ake a ciki ba. Can ƙofar ɗakin baccin shi yake, da ban ɗaki a ciki. Akwai kwandon da na nuna miki, ciki zaki zuba kayan wanki, sai ki kai su ɗakin wankin da na kai ki. Mummy, go away. Haidar ya faɗi muryar shi can ƙasan makoshi, yana jan jikin shi ya hau kan kujerar sosai. Haɗi da juyowa ya buɗe idanuwansa a hankali. Ba inda zani, ka tashi kai sallah. Sosai Tasnim take ƙoƙarin ɓoye mamakin da ke fuskarta. Na tiƙeƙen ƙato kamar wanda Hajiya A'i ta kira da Haidar, bai sallah ba har lokacin. Abin ya mata wani iri. Har suka juya suka fice daga ɗakin bai motsa ba, bata kuma sake tashin shi ba. Wanke-wanke Tasnim ta fara, tana jinjina yawan kwanoni da tukwanen da aka ɓata. Dan a bayanin Hajiya A'i ba su da yawa a gidan. Sai ta sa maranta ko na kwanaki ne aka tara. Kamun wani lokaci ta gyara kicin ɗin ta goge ko ina, dan Allah bai ɗora mata ƙiuya ko ha'inci ba. Haka ma ko ina ta share shi tas ta goge. Hajiya A'i ta ce banda nata ɓangaren, don haka ɗakin Haidar kawai ya rage mata. Ta kai minti 2 a bakin ƙofa tana tunanin shiga. Ta ƙwanƙwasa har su biyu amma shiru. Sake ƙwanƙwasa ta yi a karo na uku, da ba a amsa ba ta yanke shawarar shiga. Duk da haka dai da sallamarta. Ta yi mamakin ganin shi zaune ya kafe ta da idanu. Sai da zuciyarta ta doka. Ganinta da tsintsiya da mofa a hannu ya sa ya gane cewar sabuwar mai aiki Hajiya ta kawo. Baƙuwa ce ke, zan faɗa miki sau ɗaya ne kawai. Ba a ƙwanƙwasa min ɗaki. In wani abu zaki kawai ki turo ki yi ki fita. Saboda in bacci nake zai iya samun ciwon kai. Tun da ya soma magana kai kawai Tasnim take ɗaga mishi. Akwai wani abu tattare da idanun shi da yanda yake kallonta da ba ta so. Zuciyarta bata sake doka ba sai da ya ce mata ki kulle min ƙofa. Hannunta da ke kyarma ta sa ta tura ƙofar. Ta zagaya daga bayan shi ta soma sharar. Duk da ɗakin babu wani datti, banda gwangwanayen lemuka da ke tsakiyar ɗakin ajiye da ta gani tun shigowarsu da Hajiya. Ko da ta zo share wajen jikinta na mata wani iri. So biyu suna haɗa ido da Haidar, amma bai daina kallonta ba. Ya sake kayan ɗazu da ke jikinsa. Wani wando ne duk ƙafafunsa a waje, sai riga mai yankakken hannu. Ita kam jikinta na mata wani iri, dan bata saba ita kaɗai da wani namiji a ɗaki ba. Tana so ta ce ya janye ƙafafunsa ta sharo wajen, dan akwai gwangwanayen lemo, amma bakinta ya mata nauyi. Sai ma ƙara matso ƙafafun shi da ta ga yayi wajen. Zan share, ta tsinci kanta da faɗi. Na hana ki ne? Ya tambaye ta a hasale. Hannunta na rawa, ta ƙara takure jikinta don kar ta taɓa shi. Inda Allah ya so ta da hijab ɗinta duk take ta aikin, bata cire shi ba. Ta yi dabara ta sharo wajen da sauri tana tattarawa. Sai nishi take kamar wadda ta yi gudu, ga zuciyarta da ke dokawa, ga Haidar da ya kafe ta da idanuwa. Ɗakin baccin shi a hargitse yake, ko ina kaya ne kaca-kaca, kan gado da ƙasa.
Banda zuba suke ba za ta ce kayan wanki ba ne, don har da ƙamshin turare a jikinsu. Haka ta tattara su waje ɗaya, ta share, ta gyara gadon, ɗakin ya fes da shi. Tana saka kayan a cikin riga ɗaya don ta kulle su ba sai ta dawo ɗakin ba, ta ji shigowar Haidar ɗakin. Juyawa ta yi, sai lokacin ta ƙare mishi kallo sosai. Dogo ne, baƙi, sai dai fuskar shi na da cika, ko kuma girman shi ne sa ya mata haka bata sani ba. Da sauri take tattara kayan, ta bayan ta ya wuce ƙafafuwansa na gogar jikinta. A'uzu billahi, ta faɗi da ƙarfi tana rintsa idanuwanta, kamar ya goga mata wuta. Da sauri ta tattara kayan ta miƙe tana ɗaukar abin sharar ta fita daga ɗakin zuwa falo. Ta ɗauki mofa da gudu ta fice, ƙirjinta na dukan uku uku. Ɗakin wanki ta je ta kai kayan, sannan ta koma kicin ta samu Hajiya Ai ta fito da dankalin Turawa mai yawa. Ƙasa Tasnim ta sako da shi ta zauna kan tile tana ferewa. Ta jima da yake yana da yawa, kuma tana bi ne a hankali kar ta kwashe shi. Ita ma Hajiya hidimarta ta shiga yi. Duk da ta yaba da aikin Tasnim ɗin, komai ya tafi tsaf-tsaf, ba ta faɗa ba. Da yawansa haka suke farawa daga farko. Ita ta nuna Tasnim yadda take so a yayyanka tukunna. Ayyukan da yawa, Tasnim ce ta soya dankalin. Har su farfesun nama Hajiya A'i ta yi. Sai yanzu ta ga yadda ake kwanonin na ɓaci. Ko da suka gama ayyuka tsaf, suka zuba a kuloli, sai da ta sake yin wanke-wanke, ta goge kicin ɗin. Wani babban kwano Hajiya A'i ta zuba ma Tasnim farfesun nama a ciki, ta cika mata file da dankali da soyayyen kwai, ta kuma ce mata ta haɗa shayi, ga ruwan zafi nan da kayan shayi. Tasnim ta ta kallon ta cike da mamaki. Hajiya A'i ta yi murmushi kawai. Ta bar ma Tasnim kayan shayin ne ta haɗa da kanta saboda tana son ta ga hankalinta. Ita ba irin mutanen nan bace masu rowa ko masu kuɗin da za su ɗauki 'yan aiki su ci mai daɗi su hana waɗanda suka taya su aiki. To ita ba haka halinta yake ba. Abin da du za su ci shi 'yan aikin gidan suke ci har da mai gadi. Bata iya halin tsiya da rashin wadata ba. Lipton kawai Tasnim ta saka a ruwan zafin da siga don yunwa take ji jikinta har ya so maɓari. Dankalin da ƙwan ma ta ci ko rabi bata iya ci ba. Naman ma yanka biyu kawai ta ci kuma ya mata daɗi sosai. Leda ta gani, ta ɗauka ta juya dankalin tana tsame naman daga cikin roman, shi ma ta juya shi a ciki ta kulle tana ajiyewa gefe. A nan kicin ɗin dai ta yi zamanta. Ta daɗe sosai har Hajiya A'i ta da ta same ta. Tasnim, a nan kika zauna? Taso, akwai ɗakin masu aiki ai. Tunda ke ba kwana za ki riƙa yi ba, sai ki riƙa zama kina huta kamun ki gama aikinki. Ta miƙe da leda a hannunta. Ganin Hajiya A'i ta bi leda da kallo ya sa Tasnim saurin faɗin, dankalin da na rage ne da nama. Ba zan iya cinyewa ba, zan kai wa ƙannena. Kai Hajiya A'i ta ɗaga mata. Tasnim ta bi bayanta tana sauke numfashi, don ba ta so ta ɗauka ta ɗiba mata wani abu ne. Ɗakin babba ne har da TV a ciki da fanka. Idan za ki kallo ga remote can, in ma bacci za ki yi to, in za ki min wani abin zan zo in kira ki. Na gode, Tasnim ta faɗi, don bata zata akwai irin su Hajiya ba. Karamcin matar ya tsaya mata. Duk da haka ba ta son zaƙewa, a ƙasa ta yi zamanta. Aikin ranar ma ba mai yawa ba ne, abincin dare ne shi ma kala-kala, kuma ƙarfe 5 sun yi komai sun gama. Sai Hajiya Ai ta samu wata kula ta cika ma Tasnim abincin daren a ciki, ta saka mata a leda, sannan ta sake bata 500 ta yi mata sallama. Har hawaye ta yi a hanya, don bata taɓa zaton hanyar samun abincinta za ta zo mata da sauƙi haka ba. Ranar har Ummi suka rage ma abinci, don ya musu yawa. Ita ma ta ji daɗi, har fara'a da suka jima ba su gani a fuskarta ba ta yi musu. Tabbas sun yi baccin farin ciki a wannan ranar. Da duk kwanakin da za su wuce na zamanta da Hajiya A'i, da yadda take karanta karamcin matar. Kullum sai ta bata 500 in za ta koma gida, ga abinci kala-kala. Haka kuma idan za ta dafa wani abun, sai ta saka Tasnim a gaba ta ga yadda take. Ɗakin Haidar Tasnim take fara gyarawa, don duk yawancin lokuta yana bacci, wani lokacin kuma baya ma ɗakin. Da sauri-sauri haka za ta gyara ta fito, ba ta ƙara haɗuwa da shi ba, hakan kuma ya mata daɗi. Kuɗin da Hajiya Iko take ba ta adanawa take. Kuɗin motar zuwa kawai take ɗauka ₦30, sai ko idan za su sayi sabulun wanki. Ran da ta cika kwana 30 ba ƙaramin aiki suka sha da safe ba, don Hajiya ita ce mata yaranta har su uku za su dawo daga makaranta. A yau ko wajen ƙarfe 11 Tasnim tana jera kuloli akan dining suka shigo da sallamar su. Maza biyu sai mace guda ɗaya. Duk da ba farare ba ne, suna da kyau sosai, ga su tsaf-tsaf. Ciki na har kullewa yake saboda yunwa. Macen ta faɗi tana nufo kan dining ɗin da Tasnim take tsaye. Kallanta Tasnim ta yi a ɗan daburce ta ce mata, ina kwana, sannu da zuwa. Dariya yarinya da ko za ta girmi Tasnim ɗin ba zai wuce da shekara 3 ba ta yi. Sannan ki da aiki, sunana Hamida. Tasnim.
Jinjina kai Hamida tai tana jan kujera ta zauna. Tasnim, ta maimaita sunan na mata daɗi, sai kuma ta janyo plate ta soma buɗe kulolin. Tasnim ta wuce tana gaishe da samarin su biyu. Ke ni bana son ana gaishe da ni. Duk ai ta baka girma ana sa kana jin kunya. Ɗaya daga ciki ya faɗa, ɗayan kuma kai kawai ya ɗaga ma Tasnim. Kar ki damu da Ahmad, Hajiya A'i ta faɗi, da alama da wanda ya magana take. Tasnim bata ce komai ba ta wuce ɗakin da take zama. Tunda ta gano tashar da ake Hausa bata sake taɓa remote ɗin ba, don suna shirye-shirye masu daɗi. Sai wajen 12 da wani abu Hajiya A'i ta zo ta yi mata magana don a ɗora abincin rana. Wannan karan har da Hamida a kicin ɗin. Sosai suke hira da Hajiya A'i da ‘yarta gwanin ban sha'awa. Sai suke sa Tasnim na jin dama haka suke hira cikin nishaɗi da Ummi. Kewar Abba na danne mata ƙirji da wani irin ciwo. Tasnim ta fito ajiye jog ɗin zoɓo da Hamida ta yi a dining, sai ta ga Haidar a zaune a wajen. Sai da gabanta ya faɗi, hannunta na rawa ta aji. Tana jin kallon da yake mata, sai sauri-sauri take ta bar wajen. Ya ce mata, ke biki iya gaishe da mutane ba ne? A hankali ta ce, ina wuni. Bar nan wajen. Da sauri kuwa ta bar wajen, bata jira ya sake faɗa mata ba. Ta ji daɗi da Hamida ta ɗauki sauran kayan ta kai, ita ta tsaya wanke kwanonin da suka ɓata. Nata abincin ma a kicin ta ci ita kaɗai, don kar ta fito zuwa ɗaki ta sake haɗuwa da shi. Sai da ta tabbatar sun gama tukunna ta fito, ta wuce su a falo tana kwashe kwanonin. Tana cikin aiki a kicin Hajiya A'i ta shigo. Sauran abincin ki kwashe ki tafi da shi Tasnim. Ga kuɗin aikin ki nan, 10,000 ne, saboda na ji daɗin yadda kike aiki babu ha'inci. Ko da za ki sai makannanki wani abun. Ban ce duk wata zan riƙa baki haka ba. Muryar Tasnim ɗauke da wani irin yanayi ta ce, wallahi sun yi yawa ma. Kullum sai kin bani kuɗi, kuma kina bani abinci. Dan murmushi Hajiya A'i ta yi. Ta yaba da hankalin Tasnim. Ta kuma sha gwada ta ta fannin kuɗi ko abinci. Har a kicin takan ajiye kuɗi, amma Tasnim bata taɓa ɗaukar mata ba. Haka za ta ɗaga kuɗin ta goge wajen ta mayar da su ta aje. Wani lokacin har abu take sa ta danne kar su faɗi. Haka abinci, in ba wanda ta rage ba ko su suka rage, sai dai ta haɗa waje ɗaya. In Hajiya A'i bata ce ta ɗauka ba, ba ta taɓawa. Gashi ba ta da karambani. Ta ba ta ne don ta ga tana buƙatar kuɗin sosai, kuma ita mace ce da abinta bai rufe mata ido ba. Ki ɗauka ba komai, kin yi wani abin da shi. Na gode, Allah ya ƙara arziki ya baki ninkinsu. Amin Tasnim. Za mu fita duka gidan. In kin ƙarasa aikinki za ki iya tafiya, sai gobe in Allah ya kai mu. Tasnim ta jinjina kai. Allah ya tsare hanya. Na gode. Hajiya A'i ta amsa tana ficewa daga ɗakin. Tasnim na jin fitarsa ta ci gaba da aikinta. Gidan ya shiru, hankalinta a kwance yake don ta san ita kaɗai ce a gidan. Tana aikin tana karatun Ƙur'ani a hankali, wani sashi na cikin suratul Rad, zuciyarta na mata wani irin sanyi. Sanin ita kaɗai ce a gidan ya sa ta sakin wata gigitacciyar ƙara, jin mutum a bayanta. Amma sai ya sa hannu ya rufe mata baki, ɗaya hannun kuma maƙale da ƙugunta da take ce ne ya ƙwacewa. Kunne zaki fasa min ne? Muryar shi ta gane. Gashi ɗaya hannun shi da take ji kamar wuta yana mata yawo a jiki. Hannun shi da ke bakinta ta gantsara ma cizo tana hankaɗe shi. Sai numfashi take zuciyarta kamar za ta fito saboda dukan da take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗi tana kallon Haidar da ya zuba mata idanuwansa cike da ɓacin rai. Nata idanuwan kuma cike da hawaye. Muryar tana rawa take faɗin, na shiga uku. Don Allah ka rufa min asiri. Kai kai min sanadin aikina. Wallahi shi kaɗai ne hanyar cin abinci na. Don Allah ka ƙyale ni. Takowa Haidar yake tana matsawa har ya haɗe sauran wajen da ke tsakaninsu. Ta maƙale jikinta da kantar kicin ɗin kamar za ta koma ciki. Du'a du'a da ta zo bakinta take karantowa, tana roƙon Allah da ya mata katangar ƙarfe da Haidar don tana son aikinta. Hannun shi ta ji a fuskarta yana wasa da yatsun shi a kai. Za ki bar gidan nan idan kika yi numfashi da iskar abin da ya faru a kicin ɗin nan kusa da Momi, balle ki kuskuren faɗa mata. Wallahi ba zan faɗa ba, don Allah ka ƙyale ni. Ta faɗi tana rintse idanuwan ta gam, hawaye masu ɗumi suna zubo mata. Rintse idanuwan da ta yi ne ba shi damar rankwafa yana sumbatar ta. Ta yi saurin ture shi tana girgiza kai. Shi kuma ya fita yana dariya ƙasan maƙoshi. Tasnim ta zame ta zauna a ƙasa, ko ina na jikinta na ɓari. Tunanin kar ya dawo ya sa ta saurin tashi, ta ƙarasa wanke tukunyar da take, tana kuka tana goge wajen. Bayan ta gama ta ɗauki abincin da kuɗin ta zuba su a wata babban leda tana ficewa. Tana tafiya tana goge hawaye. A bakin gate ta ga Baba Ayuba, kamar da yadda har Hajiya A'i take kiran mai gadin. Ganin tana kuka ya sa shi faɗin, subhanallahi, Tasnim lafiya? Me aka miki? Kai kawai ta iya girgiza mishi tana buɗe ƙofar ta fice, dan bata san abin da za ta faɗa mishi ba. Ko hanya ba ta gani sosai saboda kukan da take. Allah ka isar min.
Allah kai mun katanga da Haidar. Haka take ta faɗa har ta kai ƙofar gida. Ba ta da wata hanya da za su ci abinci da ba za ta koma gidan Hajiya A'i ba. Kuma ba ta jin ko da akwai wani gidan za su yi mata irin karamcin da take mata. Ko yau ba za ta manta da ita ba. Tunda ta ji zuciyarta na doka ko ɗakin Haidar ta shiga ta san babu alkhairi a tare da shi. Ta jima a ƙofar gida sai da ta tabbatar ta nutsu tukunna ta shiga. Dan ba ta son su Azra su gane halin da take ciki, amma sai da Hamna ta kula. Kuka kika yi, ta faɗi da tabbaci a muryarta. Kai Tasnim ta ɗaga mata a hankali. Na yi kewar Abba ne. Ni ma kullum sai in ga kamar zan ga shigowarsa. Sai Ummi ta data tana min ya mutu bai bar mana komai ba tukunna. Hamna ta faɗi da wani irin yanayi mai nauyi a muryarta. Muryar Tasnim ɗin na rawa ta ce kar ki bar maganganun Ummi a zuciyarki. Tana faɗa ne saboda hidima ta mata yawa, kuma babu mai taimaka mata shi yasa. Shiru Hamna ta yi, don ba ta son gardama kan abin da ba za ta iya canzawa ba. Bai da amfani a wajenta. Ummi na goranta musu ne ba don hidima ta mata yawa ba. Dan in akwai wanda hidima ta wa yawa Tasnim ce. Ita take kula da su har umman. Har kuɗi tana ba umman Hamnan na kula. 2,000 ta ba Ummi cikin kuɗin. Ya kam ta sha albarka kamar me. Suna kwance a ɗaki da daddare Hamna ta ce mata yayi Tarik da shiru tun ran 40 ɗin Abba. Tasnim ta gyara kwanciyarta. Magana ne ba ta yi, amma shirin Tarik na ci mata rai sosai. Ya daɗe fiye da koyaushe wannan karan. Hamna ta sake faɗi. Yana lafiya. Insha Allah yana lafiya. Tasnim ta faɗi tana son gamsar da kanta Tarik ɗin yana lafiya fiye da yadda take son gamsar da Hamna. Allah ya sa, shirin ya yi yawa sosai. Satin nan za ku koma makaranta, har da Sabina insha Allah. Ta faɗi tana canza maganar. Tana da abubuwa da yawa a zuciyarta yau. Ba sai ta ƙara da damuwar Tarik ba. Ya saba kula da kanshi. Wannan karan ma ta san zai kula da kanshi, kamar dai koyaushe. Idan abubuwa suka yi mishi sauƙi zai waiwaye su. Ya san inda suke, zai zo da kanshi. Ba ɗinka mata yunifom ba. Azra ta faɗi. Sai na dawo daga aiki gobe insha Allah. Zan tambayi Hajiya, sai in dawo da wuri in ta banni. Allah ya kai mu. Amin Hamna. Kuma zan siyo muku takalman makaranta da littattafai. Kai Hamna ta ɗaga, kamun ta ce ya Tasnim. Mhm. Tasnim ta amsa mata. Rayuwarmu za ta yi wahala sosai da ba nan. Kin sani ko? Murmushi Tasnim ta tana juyawa ta fuskanci Hamna, don ita da Sabina suka saka ta a tsakiya. Ni ma tawa rayuwar ba za ta yi daɗi ba inda ba kwa ciki Hamna. Sai da safe, mun gode da komai. Allah ya biya ki. Amin, Allah ya tashe mu lafiya. Shiru tai tana jin Hamna ta yi addu'a ta juya kwanciyarta. Su dukansu sun yi bacci ban da ita. Koya ta rantsa idanuwanta sai ta ga kamar Haidar zai shigo ne. Zuciyarta sai doka take. Sam ta kasa samun wani baccin kirki. Ganin sai juye-juye take sa ta tashi ta fita ta yi alaula. Tunani ba zai amfane ta da komai ba. Allah ne kawai zai iya share mata kukanta. Don haka sallah ta fara tana wani irin kuka. Ba ta son maraici ya kai ta inda ya kai su Tarik. Ba ta son Haidar ya shiga tsakaninta da hanya ɗaya da take samu tana kula da ƙannanta. Don haka kwana tai tana haɗa shi da Allah da ya mata katanga da shi, ya yi mata maganin shi, ya kawo mata mafita. Nan kan da duma bacci ya ɗauke ta. Gaskiya ne Tasnim, kin kai kuka babban bango, kuma Allah zai shiga cikin lamarinki. Abokan hira, ko kuma kuna tunanin wace irin alaƙa ce tsakanin Tarik da su Tasnim? Mecece tasu ƙaddara? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.